Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin namijin ƙoƙari da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka yi akan sabbin 'yan tawayen nan da suka sake bullowa a cikin ƙasar ta Najeriya. Da dai wasu sun ce cewa 'yan ta'addan Talakurawa akalla sun fi sun jima a ƙasar ta Najeriya, kawai suna ne ba su yi ba. Wanda 'yan tada kayan bayan ana zargin cewa sun garzayo ne daga can ƙasar ta Nijar da kuma can ƙasar ta Mali. Sun zo sun yi sansani a jihar Sokoto da kuma jihar Kebbi, inda dai sojojin Nijar ɗin suka samu nasara akan wasu Lakurawa a yankin a bakin iyakokin ƙasashen a yankin na jihar ta Sokoto. Haka kuma zalika dai, masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda 'yan fafutuka ta ƙungiyar APL da suke yunkurin ganin an dawo da tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum, kan karagar mulki. Mutum tara dai daga ciki su ma dai su sake ajiye makamansu tare kuma da miƙa wuya. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda aka samu sasanci da kuma aka yi sulhu tsakanin al'ummar yankin Filingue. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, na dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bayan dai irin tasiri da kuma irin yadda 'yan ta'adda Talakurawa suka janyo cece-kuce a ƙasar ta Najeriya, duba dai da irin yadda suka fara yaudarar mutane tare kuma da raba makudan kudade da kuma nuna al'umma cewa su fa tabbas malamai ne na asali, da ƙarshe kuma suka fara amfani da talaucin da ke damun wasu 'yan Najeriya, musamman ma a yankin jihar Sokoto da Kebbi, inda suka fara ba su makudan kudade, wanda daga ƙarshe dai 'yan ta'addan Talakurawa suka fara fito ta'addancin su a fili, inda dai suka fara kashe mutanen da ba su ba su gani ba da kuma sata sharukan mutane tare kuma da yin awon gaba da mutane. Sojojin Nijar dai sun samu gagarumin nasarar kashe wasu Lakurawan, inda dai jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka dai samu gagarumin nasarori a yankin jihar Sokoto da ke kan iyakokin ƙasashen guda biyu akan 'yan tada kayan baya ta Lakurawa. Sai dai kuma har yanzu dai a hukumance gwamnatin Nijar din bata bayyana iya adadin 'yan ta'addan Talakurawan da ta samu nasarar kamawa ba. Tabbas dai 'yan ta'adda Talakurawa har yanzu dai suna ci gaba ne da ƙara ƙarfi a arewacin ƙasar ta Najeriya. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar dai ta bayyana kan cewa tabbas a shirye take domin ganin ta ƙara iyakokinta, domin fa tabbas duk wani abin da ya shafi ƙasar, musamman ma arewacin ƙasar ta Najeriya, to fa tabbas kamar dai a al'ummar Nijar ya shafa, wanda kuma Lakurawa ma ake zargin su wasu daga Nijar suka garzayo, wasu su kuma daga can ƙasar ta Mali. Gwamnatin Nijar da kuma 'yan ƙasar ta Nijar sun bayyana kan cewa tabbas sun yi gagarumin matuƙar jin daɗi akan wannan nasara da aka samu akan kama Lakurawa da aka yi. Haka kuma zalika dai an cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin al'ummomin Filingi. Shugaban ƙabilun karkarar Filingi da ke jihar Tillaberi a Nijar sun cimma yarjejeniyar zaman lafiya a yayin taron sulhu da hukumar wanzar da zaman lafiya ta shirya da nufin kawo ƙarshen zaman doya da manja da aka fuskanta tsakanin al'ummomin yanki mai fama da aika-aikan 'yan bindiga da barayin daji. Ganin yadda rigimar ke ƙara tsananta tsakanin al'ummomin karkarar Kurfi da suka hada da Hausawa, Bugaje da Fulani da Zabarmawa, waɗanda 'yan watannin nan suka yi ta kai wa juna hare-haren ramuwar gayya a yankin mai fama da ayyukan 'yan ta'adda, ya sa hukumar wanzar da zaman lafiya ta HACP ta tattara hakiman garuruwan gundumomin Filingi da Abala don ganin an murƙushe wannan matsala da kuma ganin yadda al'umma za su ci gaba da rayuwar cikin kwanciyar hankali. Hakiman sun kuma yafe wa juna a madadin jama'ar da suke shugabanta a yayin bikin da gwamnan jihar Tillaberi ya jagoranta. Karkarar Kurfi na daga cikin yankunan jihar Tillaberi da ke fama da aika-aikar 'yan ta'adda, lamarin da ake ganin ya taimaka wajen haddasa tsamin dangantaka a tsakanin kabilun da ke rayuwa wuri guda iyaye da kakanni. Domin jaddada kyakkyawar aniyar mutunta alƙawuran da suka ɗauka, hakiman ɗaya bayan ɗaya sun yi rantsuwa kan Alkur'ani mai tsarki a bainar jama'a. Muƙaddashin sarkin Filingi Adamu Idris Marafa ya yaba da halin ƙoƙari na ɓangarori a zaman da ya ba da damar yin sulhu a hukumance, na ganin abin a matsayin matakin nasara ga yunƙurin maido da zaman lafiya a yankin. Shugaban hukumar wanzar da zaman lafiya, Janar Ahmadu Dalili, da ke jawabi a ƙarshen wannan zama, ya ƙudiri aniyar bin diddigin wannan yarjejeniya. Ya ce, "Ina sanarwa kuma ina jaddada aniyar cewa zan raka dukkan ayyukan da za a gudanar a ƙarƙashin kwamitin bin diddigi da aka kafa." Tallafin na HACP Na nan tafe ga wanda hukumar za ta bayar domin mutanen da ambaliyar ruwa bana ta yi wa ɓarna a gundumomin Abala da Filingu. Haka kuma ƙungiyar za ta taimaka a ayyukan faɗakar da jama'a game da dokar hukunta laifukan da aka aikata a yanar gizo. Karkarar Filingi mai makwabtaka da ƙasar Mali na fama da hararen ta'addanci na ɓarayin dabbobi, lamarin da ya sa al'ummomin yankin ɓullo da tsarin kare kai daga irin wannan ta'asa, abin da ya rikide zuwa faɗace-faɗace irin na ramuwar gayya a tsakanin jama'a, duk da matakan da hukumomin ke ɗauka don tabbatar da tsaro a wannan yankin. Wanda a halin da ake ciki dai an yi sulhu, kuma kazalika an cimma yarjejeniya domin ganin an samu zaman lafiya a wannan yankin. Gwara a dumfare irin matsaloli da suka jima suna addabar yankin, ya fi a ci gaba da kashe-kashe, ana karkashe juna, alhalin kuma ga 'yan ta'adda suna ci gaba da ƙara samun mafaka da kuma ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Haka kuma zalika dai 'yan tawaye masu fafutukar dawo da gwamnatin Bazoum sun tuba. Mayakan ƙungiyar 'yan tawaye da ke hankorin a dawo da gwamnatin Muhammadu Bazoum da sojoji suka hamɓarar a Nijar sun miƙa wuya tare da jingine makamai a yankin arewacin ƙasar. Mutanen tara da ke ƙarƙashin wata ƙungiyar mai suna Front Patriotique de Liberation, wato FPL, da wani tsohon ɗan tawayen da ya taɓa tuba wadda ake kira suna Muhammad Salah ke jagoranta, sun jingina makamai ne a yayin wani ƙayataccen bikin da aka gudanar a fadar gwamnatin a yankin Agadez da ke arewacin Nijar. A makon da ya gabata, wasu kusoshin ƙungiyar da suka hada da kakakinta Idrisa Madaki da wasu barade uku sun tuba tare da miƙa wuya da makamai kan abin da suka kira neman zamar lafiya. A baya ƙungiyar ta ɗauki alhakin ƙaddamar da jerin hare-hare a wurare da dama na Nijar, ciki har da wani hari akan bututun dakon ɗanyen man fetur da ta kai wani hari tarin da ya yi garkuwa da kantoman Bilma a yankin arewacin Nijar. Da dai wannan ƙungiya dai su ne dai suka bayyana kan cewa tabbas su ne dai suka kai wannan mummunar farmaki, inda dai abin ya janyo cece-kuce. To fa a yanzu dai alhamdulillah wasu da dama daga cikin ƙungiyar dai sun fara zubar da makamansu tare kuma da miƙa wuya ga gwamnatin Nijar ɗin, da kuma ƙara jaddada goyon bayansu ga gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, tare kuma da alƙawarin cewa tabbas za su tsaya tsayin daka domin ganin sun kare muradun gwamnatin CNSP a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, da kuma kare ƙasar ta jamhuriyar Nijar da rayukansu da kuma basiran da Allah ya hore musu. Dubbannin 'yan Nijar ne dai suka yi murna da farin ciki da irin yadda 'yan tawayen suka fara gane gaskiya har suka fara zubar da makamansu, suka fara runguman sulhu, musamman ma da kan wannan Idris Madaki, domin ya jima yana faɗan maganganu inda mutane da dama sun jima suna faɗan maganganu a kansa. To yanzu alhamdulillah ƙiyayyar da ake masa ta juya ta koma farin ciki sakamakon tuba da ya yi da kuma irin yadda ya amince ya zubar da makamansa ya dawo kan turba na bin tsarin gwamnatin CNSP, tare kuma da nuna goyon bayansa kan cewa tabbas ya zubar da makamansa.